ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ya 'yan uwa masu albarka, muna mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya dawo da mu a wannan rana yau 7 ga watan Rabiul Awwal, hijira na da shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya daidai da 31 ga watan August shekara ta 2025. Mun zauna a wannan markazi mai albarka na Markazul Wa'ayil Islami domin ci gaba da program ɗinmu mai taken lafiyar 'ya mace jari. Yau muna kashi na huɗu, yau muna sashi na uku insha Allahu. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka san tsarin abin namu yake tafiya, za mu fara da amsa tambayoyi, daga nan sai mu ci gaba da bayanai game da in ba mu manta ba, wancan mun tsaya ne akan bayanai kan matakan rayuwar 'ya mace, so akan shi za mu ci gaba. Amma kafin nan, insha Allah za mu amsa tambayoyi wanda suka tuturo mana bayan wancan sashin karatun da muka yi. So insha Allahu, likita, barka da zuwa.
Barka ka dai.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ruwa, ya yarorin, ya aiki?
Alhamdulillah.
To muna mai miki fatan alkhairi. Insha Allahu akwai 'yan tambayoyi da 'yan uwa suka turo bayan wancan karatun da muka yi. Insha Allahu zan karanto sai ki amsa. Tambayoyi ne kamar uku zuwa huɗu haka, yanayin lokaci da insha Allah. Mai tambaya na farko ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Dakta, ita ce take cewa na yi planning amma sai ta saka min jini. A wata sai na yi jini sau biyu, sau uku, kuma sosai yake zuba. To sai kawai na je aka cire. To yanzu ina son na yi allura. Idan na yi ba za ta samu wannan matsalar ba?" Tana tambayan ki kenan.
Muna godiya da wannan tambaya. Tambaya ce game da tsarin iyali, tazaran iyali kenan, abubuwan da ake amfani da su. To kuma mun san cewa akwai abubuwan da akan yi amfani da su na tazaran iyali mabambanta. Ban san wane ta amfani da shi na farko ba, amma ina tsammanin waya Allah ko ƙwaya ne, ƙwayoyi ne ta rinƙa sha. To sai ta ce ya saka mata da zuban jini, tana zuban jini maimakon sau ɗaya a wata ta gan shi sau biyu zuwa sau uku. To yanzu tana tunanin ta koma ga allura. To abin shine gami da amfani da tsarin iyali. Na farko shine ya kamata duk lokacin da kake tunanin za ka yi amfani da wayannan abubuwan, ka je wurin masana akan fannin. Alhamdulillahi, gwamnati tana ƙoƙari akan wannan fannin. Za ki ga ko da ƙaramin asibiti ne wanda ake ce ma primary health center, wanda za ki ga kusan duk unguwanni akwai, wato inda akan ba ma yara rigakafi kenan. Idan kika je kika tambaya, za ki ga akwai ko nurse ko likita ko wata dai da aka koyar da ita, aka tarbiyyantar da ita, ya zamana tana da ilimi, tana da sani, tana da fahimta akan tazaran iyali. To irin wa'annan ya kamata mu rinƙa zuwa, ba ka je kemis kawai ka siya ba. Dalili kuwa shine akwai abubuwa da yawa da ya kamata a duba kafin a tantance wani irin fanni na tazaran iyali ne zaki yi amfani da shi. Sannan kuma idan kika je irin wa'annan wa'anda su masana ne akan abin, kafin su baki kowane irin nau'in tazaran iyali, za su yi miki bayani akan abubuwan da za su iya faruwa da ke da abubuwan da ya kamata ki duba idan kin ga ba daidai ba ki taho asibiti. Ɗaya daga cikin su shine mafi yawancin duk ƙwayoyin da ake badawa na tazaran iyali, har da su ma alluran da kuma wanda akan saka ku a ƙarƙashin fata, wanda mutane sukan kira ashana, suna da wani abu na cewa sukan canza al'ada. Kuma canza al'ada nau'i nau'i ne, jiki jiki ne. Wata za a yi mata amfani da shi, daga lokacin da ta fara amfani da shi za ta fara zuban jini so biyu, so uku, har fin haka. Wata ma jini ba lallai ya ɗauke mata ba. Har dalili ko da in aka ga irin wannan shine ai abubuwan da za a yi maka bayani a ce idan har ka ga 'yan satuttuka ba daidai ba, ka dawo asibiti saboda a kuma bincikawa a gani ya yi daidai da jikinka ko ya kamata a canza. To Gami da cewa kina so ki koma allura, gaskiya shi ma allura yana iya samun wannan matsalolin. Kina iya ki ga al'ada ya fara miki wasa idan an miki allura. Wasu kuma maimakon ya musu wasa, sai ma ya ɗauke gabaki ɗaya.
Jinin gaba.
Akwai wanda za ta yi allura sau ɗaya, amma sai ta shekara bata sake ganin al'adanta ba. Kuma duk wannan bayanai da ya kamata a yi maka a lokacin kafin a baka. Sannan kuma idan ka ga canji, ka ga ba daidai ba, kana iya komawa a sake bayani, sannan aka ko za a canza maka ne. A cikin su waya Allah, ina tsammanin wanda ake cewa combined contraceptive pills, wato wanda ba sinadari kwara ɗaya yake da shi ba, kwara biyu ne, za ki ga mafi yawanci akan sha shi kamar so kati ne mai zuwa guda 21 ko zuwa 28. Duk da shi ma wanda yake da sinadari kwara ɗaya, shi ma yakan zo akan kati guda 21. To amma idan kin je wurin su ne, su za su yi miki bayani. Dalilin da yasa nake wannan maganan shine mai combined din, wanda yake da sinadarai kwara biyu, mukan yi amfani da shi ga wanda al'ada yake mata wasa saboda ya daidaita mata al'ada. Amma duk wannan ba abubuwa ba ne zaki je kawai ɗakin magani ki je ki siya da kanki, saboda akwai tambayoyi da yawa da ya kamata a tantance kafin a baki.
Allah ya saka da alkhairi. Ina fatan mai wannan tambaya ta gamsu. Insha Allah. Mai tambaya ta biyu ta ce, "Assalamu alaikum. Dakta, barkanku da wannan lokaci. Don Allah ciki na yana wata nawa ne? Wai ciki don Allah ciki yana wata nawa ne yake fara motsi?"
Okay. Ciki, lokacin da mace takan fara lura da motsin ciki ya bambanta ga wanda take fararriya, wato ciki na fari ne, ko kuma sababbiya wanda ta taɓa ɗaukan cikin. Ga fararriya, mafi yawanci idan kamar yanzu kin je kin yi hoto ne, in kun lura idan ka je hoto ana baka kiyasin cikin ka a satuttuka ne. In kika ce wanda ya miki hoto ciki na me ya girman sa, zai ce miki sati 8, sati 10. Yawwa, to idan a irin wannan kiyasin ne, wanda take fararriya, wato mai ciki na farko, daga sati 18 zuwa sati 20 akan sa ran ta fara jin motsin ciki. Ita kuma wanda take sababbiya, saboda ta saba, ita za ki ga za ta fi sanin menene motsin ciki da ɗan wuri. To za ki ga ita tun daga sati 16 zuwa sati 18. A watanni za mu ce idan fararriya ce, a lokacin ta kammala wata 4 za ta shiga na biyar, lokacin ne ake sa ran ta fara jin motsin ciki. Ita kuma sababbiya, ko daga wata 3.5 kafin ta kammala 4 tana iya ta fara jin motsin jinjiri. Amma abubuwa mabambanta sukan sa a ɗan samu jinkirin irin wannan. Mace siririya ta fi saurin jin motsin cikinta. Ita kuma mai ƙiba za ta iya ta ɗan samu ɗan jinkiri kaɗan. To amma ala ayyu hal, duk lokacin da mace ta san ta kammala wata 5 cir, wato sati 20 kenan, ba ta fara jin motsin bebi ba, ya kamata ta je asibiti. Kuma idan ƙaramin asibiti ne ma, a tura babban asibiti saboda a yi bincike a gani, saboda akwai dalilai mabambanta da sukan iya sa ba a jin motsin bebi. Wani in aka bincike za a iya ce ba matsala ba ne, ki dan ƙara jira kaɗan za ki fara jin motsin bebi. Wani kuma kila akwai matsala ne tare da cikin. To duk sai an je asibiti sannan za a iya tantancewa.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mai tambaya ta uku take cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Allah ya ƙara maku lafiya da rayuwa mai albarka." Ta ce, don Allah me ke kawo zafin fitsari, kuma menene maganinsa?
Zafin fitsari, wato tana jin zafi kenan a yayin da take yin fitsari. Yawwa. To a duk lokacin da mutum ya fara lura cewa yana jin zafi, tana jin zafi idan tana fitsari, ba wani ne zaki zauna a gida ko ki ce a baki magani, abu ne na ki je asibiti a yi bincike. Dalili kuwa ba abu ba ne za a ce normal ne. Abubuwan mabambanta suna iya kawo shi. Daga abu kaman a ce infection, wato ƙwayoyin cuta da suka yaɗu a hanyar mafitsara suna iya kawowa. Wasu ƙwayoyin cuta kuma ba ma hanyar mafitsara ba ne ba. Abin da mutanen mu kullum a ce ina da PID, ina da PID, ko abin da ke ce ma toilet infection. Wato infection ne take da shi, ƙwayoyin cuta ne, amma a hanyar abin da muke ce ma reproductive tract, wato hanyar mahaifanta, tun daga gabanta har zuwa bakin mahaifa har zuwa cikin mahaifa, wanda zaki ga yana tasiri ne a ga discharge, wato ruwa na zuba, amma fa ruwa wanda yake ba daidai ba, saboda kullum nakan faɗi cewa duk mace tana da ruwa da ke zuba a gabanta a kowane lokaci. Amma wanda ba daidai ba za mu zo mu yi tsokaci akan shi insha Allah. To idan akwai infection na hanyar gabanta, shi ma yana iya ya sa ta rinka jin zafi idan tana fitsari. To kin ga wannan kuma ai ba abin da za ka yi wasa ba ne. Shi ƙwayan cuta a mafitsara idan ba a kula da shi ba yana iya je ya ma ƙoda damage.
Ƙwayoyin cuta a gaban mace, idan ba a magance shi ba, yana iya ya hana ta samun ciki, yana iya ya kawo ciwon mara wanda a yi shekara da shekaru ana fama da shi babu magani, yana iya kawo har ciki ya zo, idan ya zo kuma ya zama na abu a wajen mahaifa ne, saboda ya yi damejin hanyar gudanar ƙwan mace. So ba abu ba ne da mukan yi wasa da shi. In kin ji kina jin zafi a wurin lokacin fitsari, ki zo asibiti. Wata ma tsakuwa ne yake fita a hanyar fitsarin nata, abin da yake ce ma stones. Stone zai iya, wannan tsakuwan zai iya tashi tun daga kodarta a yayin da yake fita wurin gabanta, tun da wurin ya tsukake, sai ta rinka jin zafi. To amma kin ga ba za ta tantance wannan ba idan ba ta je asibiti an mata bincike ba, an duba dalilin.
Alhamdulillah. Allah Ubangiji ya bada ikon kiyayewa. Mai tambaya na huɗu, wanda yake shine na ƙarshe insha Allah, take cewa don Allah likita, mai ke sa yawan hamma ga mace mai juna biyu, kuma idan ta yi hamma sai jikinta ya mutu, sai ta ji ta komi nata yayi, jikin yayi laushi?
Yayi la'asar. Ciki masu gari. To, duk wanda ta taɓa ɗaukan ciki ta san cewa ciki yana tare da kasala.
Tabbas.
Abin da kika saba yi na kuzari, ba kya zama wuri ɗaya, to in dai aka samu juna biyu zaki ji kuzarin ki ba irin yadda ya saba a da ba ne ba. To kuma kusa da shi ne yawan yin jin bacci. Yawwa, hamma da yawan jin bacci. Ai hamma za mu ce mafi yawanci ko alamun yunwa ne ko alamun gajiya. To da yunwa da gajiyan duka suna tattare da mai ciki. Mai ciki na da yawan saurin jin yunwa. Da a can kila so ɗaya ke cin abinci a rana, kina ciki ba lallai ki iya jure wannan ba. Shi ma haka, da bacci kalilan kike buƙata, amma da zarar kin samu ciki, duk inda kika zauna kika ɗan yi shiru, sai ki ji bacci ya ɗauke ki. Amma yawan yin hamma, duk da mun san cewa masu ciki suna fama da kasala, ina fatan cewa dai za a je a yi awo, saboda idan duk inda kika je yin awo, abu na farko da za a duba a game da gwaje-gwaje shine a ga cewa baki da ƙarancin jini, domin kasala ai shi ma alamun ƙarancin jini ne. Kuma ba lallai mu iya tantancewa ba ko cikin ne kaɗai yake kawo wannan kasalan ko kuma ƙarancin jini ne, idan ba kin je an gwada jinin ki an ga cewa jini bai ƙasa ba. Sannan kuma a riƙa shan magungunan ƙarin jini ko wanda ake ce ma ja da yalo, haka suke ce mishi ja da yalo, a haɗa kuma da vitamin C insha Allah.
To a taƙaice dai, in ban tare numfashin likita ba, duk jawaban likita da yana nuna mana cewa musamman ga mai ciki, zuwa awo yana da matuƙar muhimmanci. Ɗan abu kaɗan kika ji, in kika je zaki ma likitoci bayani, za a san meye maganin shi. Ba ki zauna a gida ba ki ce a'a, a yanzu likita ta baki amsa, ƙila abu kaza ne. Kin ga dai in kika lura da kyau, duka jawaban nata suna da maganin su, amma maganin sai an tantance.
Sosai.
To ba kuma inda za a tantance sai a asibiti, ko likita?
Kwarai kuwa.
To Allah ya bada iko.
Amin ya Amin.
Allah ya sa mu dace. So alhamdulillah, insha Allah yanzu za mu shiga cikin jawabanmu kamar yadda muka tsaya a wancan sati. In ba mu manta ba, muna cikin jawabai ne game da ƙalubalen da yarinya take samu lokacin da ta fara al'ada, ko kuma lokacin da ta tashan balaga za mu ci alal misali. So lokacin nan akwai ƙalubale wanda likita ta fara mana bayani, sai lokaci ya mana halin shi. So insha Allah ina ga likita za ta ɗan ci gaba daga nan, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. So likita, bismillah.
A lokacin yayin farin balagan ɗiya mace, lokaci ne da zaki ga suna fuskantar matsaloli da dama. Matsaloli na wasu harkan jikin, yadda za su ji lafiyan jikinsu, yadda tunaninsu, yadda mu'amalansu yake da mutane, da ƙawayensu, da iyayensu ma, da sauran mutanen gida. Za ki ga lokaci ne da ba lallai a fahimci yaro ba. Iyaye sai su ce yaro ya canza farat ɗaya. To amma lokaci ne da shi ma abin da a turanci muke cewa yana discovering kanshi, wato shi ma bai gane kanshi ba. Sannan a hankali ne lokacin in shekaru suka wuce, sai a ce to wane ya zama mutum. A lokacin ne kuma bayan nan za a ce wane mutumi ne mai harka, wannan ita shiru shiru ce, wannan kaza ne. Duk a lokacin ne ake samun wannan canjin, wannan transition ɗin, har zuwa mutum ya zama abin da ake ce babban mutum, adult, sai ka san yaya yake. To daga cikin ƙalubalen da matasa kenan, ko ai su ne za mu kira matasa, sukan fuskanta, akwai harka da ya alakanta da al'ada. Tunda sabon abu ne a wurinsu, ko ba haka ba? Ko kafin al'ada ma ya fara zuwa, za ki ga Za su fara lura da ruwa yana zuba a gabansu kafin ma al'adan farko ya zo. Kila da idan aka zo wanke abin da ke ce ma yawa bante kenan ko yawa, za ki gan shi a bushe babu komai. Sannan a hankali sai ta fara lura idan ta zo wanke pant ɗinta za ta ga kamar akwai danshi, kin gane, alamun kamar wani ruwa na zuba. To wani zai iya ya shiga damuwa, me ke faruwa? Idan iyaye da ba sani ba, a ce ko infection ne. Kullum abin kafa a ce toilet infection, toilet infection. Ni ko nace ni fa ban san waye wannan toilet infection ɗin ba. Da gaske ban san waye, saboda mafi yawanci zaki ga idan kuka zauna kuka yi bayani na fahimta, zaki ga ba wani infection bane ba kwata-kwata, canji ne kawai yanzu da ta kai manzalin da za ta fara lura da shi. Kuma shi ai ruwan da ke zuba a gaban mace ba kala ɗaya bane ba. Akwai lokutan da zaki gan shi kalan shi kamar kalan ruwa, gashi da yauƙi kaman kwaiduwar kwai ke, a'a ba kwaiduwar ba, ya sunan shi mai ruwan ruwan mai kamar ruwan kuɓewa, shine kwaiduwa?
A'a, ba shi.
Kwaiduwa shi Ruwan kwan kenan ba, yawa, kamar ruwan kwai da yauƙin da kalan zaki gan shi kamar wannan na ruwan kwai din, ba kwaiduwar ba.
ne mai ruwan kwan. Shi wancan
Akwai lokacin da kuma za ta ga ruwan da ke zuba gabanta ya koma kamar koko, amma koko mai ɗan ruwa ruwa haka, kin gane? Akwai lokacin kuma sai ta ji kamar babu dukansu, kamar ta ɗan bushe, saboda ko a fiqh ai an faɗa mana ko za ki ga lokacin jafa, yawa, lokacin da al'ada ya ƙare wasu za su ji wannan bushewa na 'yan kwanaki, ko kuma gab da al'ada zai sukan ji wannan bushewa, amma akasarin kwanakin za ki ga akwai wani nau'i na ruwa da ke zuba. Ma daman ba yi da wasu abubuwa da mukan yi bayani akai, za mu ce wannan normal discharge ne, ba wani tashin hankali ba ne. To sai ta zo sai al'adan farko ya fara zuwa. To shi kuma al'adan farko yana da wani abu, idan ya zo ƙila za ta yi kwana 7, ta yi kwana 10, wata ma har ta yi kusan kwana 14. Shi kenan kuma sai ya ɗauke, kamar ruwa ya ɗauke. Wata ɗaya ana jiran shi, wata 2, wata 3, wata 4, wata sai ta yi wata 6 ba ta sake ganin al'ada ba. Ko ba haka ba? To irin wannan kuma yakan ci gaba har wasu zuwa shekara 3, wasu ma har zuwa shekara 5 bayan ganin al'adarta na farko yana mata wannan wasan. Bayan wata 6 ya zo, bayan wata 4 ya zo, bayan wata 3 ya zo. Da bayan 'yan wannan shekarun ne a lokacin da tunda ai duk daga ƙwaƙwalwa ake samun abin da ke controlling, wato abin da ke saita al'adar mace. To a lokacin komai ya daidaita, sannan sai ta fara ganin al'ada da wata. To kin ga ashe 'yan shekarun farko ɗin dan kaga al'ada yana maka wasa, ba wata abin da za a shiga damuwa bane. Kuma saboda yanda baya zuwa duk wata din, a lokacin da ya tashi zuwa ba zai miki kwana 5 da sababba ta saba gani ba, kin gane? Zai iya ya zarce ya kwanaki 10. Wani lokaci akwai wanda ma za ki ga har sai su asibiti mun kara masa jini ba, saboda jini ya barke yana zuba ba na wasa ba, jinin su yayi ƙasa, dole a ƙara masa jini. Idan ashe abin da muke cewa shine, duk da mun san cewa al'ada yana wasa a cikin 'yan shekarun nan, idan ka ga abin har ya wuce hankali, nakan ce duk lokacin da kika ga al'ada ya zo miki a cikin awa 2 ko ƙasa da awa 2, kin jiƙa pad kwara ɗaya, to ki garzaya asibiti. Saboda idan aka tsaya wata wata za a iya jini ya ƙasa sosai har a ce sai an ƙara jini ko makamancin haka. Yawwa. To banda ƙalubalen al'ada da yadda za su fahimci wannan ruwa da ke zuba a gabansu, lokaci ne da suna zama sun damu da abin da mutane za su ce a kansu. Sai ki ga wata ta rinƙa sa shiga damuwa saboda an ce ita ba ta da tsawo, gajera ce, ko kuma ta yi tsawo da yawa saboda ta kere ma sa'o'inta, yawa, sa'anninta. Wasu ma 'yan gidansu ne. Ni kinga kamar gidana akwai gajeru, akwai dogaye. Doguwan yanzu gani take ita kawai ba wai a gidan saboda duk ta kece ba ko. So duk suna samun irin wayannan kalubalen. Wasu a lokacin da zaki ga
nonon ya dan fito, sai kiga an fara, a'a, wance an zama 'yan mata, sai kiga sun fara
kakannin mu su ji su sa yaran su ta jin kunya.
Tabbas.
Eh, ana faɗi sai kiga kin san wasu yakan yi musu illa har kiga sun fara tafiya suna wani goho, suna kumburewa.
Tabbas.
Kuma idan ba a lura ba sai kiga kawai yaro ya tashi ya lokacin bayan shekaru sai kiga baya ya malkwaɗe, su zo su fara fama da ciwon baya. To kiga duk ba abubuwa bane ba da ake so.
Gaskiya.
Yawwa.
Wasu a lokacin zaki ga saboda a cikin yadda sinadaran ke yawo a jikinsu, akwai sinadarin da yakan sa su rinƙa yin pimples. Zaki ga wasu ai sun san ma alamun al'adarsu ya kusan zuwa kenan.
Haka.
Eh, akwai wata ƙanwarmu za ta ce ita ƙwara ɗaya yake fitowa, tocila take ce mishi. In ta ga tocila nan ya zo, to ta san al'ada ya kusa.
Yana hanya.
Eh, al'ada yana hanya. To wasu matasa suke ga sun shiga damuwa saboda pimples yana yawan fito musu. A jawo wannan a shafa, a shawo wannan a shafa. Wasu ma su yi musu illa. Kin gane?
Tabbas.
Yawwa. Wata fara ce tana so ta zama baka, wata baka ce tana so ta zama fara. Yanzu bleaching ya zama ruwan dare.
Eh,
Da muna yara, wallahi karuwai ne muka san suna bleaching ɗin nan.
Gaskiya.
Kuma ko da muka fara medical school, makaranta, da muka fara jami'a, abubuwan da cikin abubuwan da ya akan yawan faɗa mana kenan. Kun ga masu amfani da wannan man bleaching ɗin nan, su ne zaki gan su bayan 'yan shekaru ƙodarsu ta yi taka-taka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yana damaging ƙoda. To kuma ƙoda ta yi damage, Allah na tuba. A ce wankin ƙoda, dialysis, yanzu nawa ne dialysis, sister, kike tsammani a asibitocinmu?
Samu matsala.
Sai ka ajiye kamar 50,000 ko fin haka.
Sai kai 50,000 gaskiya.
In kuma aka ce dama ƙoda ta yi damage, sai a rinka wankin ƙoda akalla ba a ƙasar za a yi sau biyu a sati. Dubu nawa kenan a sati?
Dubu ɗari.
Ya kin ga an shiga babban matsala.
Gaskiya.
Yawwa.
Ai wannan shi ma babban topic ne wanda insha Allah za mu zo mu yi bayani akan shi. Dan gaskiya ya zama annoba sosai ga al'umma musulmi.
Ya zama annoba wallahi. An ce fa yanzu hanjin jiraye ake ma amfani da mayukan da zai sa jikinsu.
Inna lillahi. Bleaching. To, subhanallah. Allah ya tsare.
Amin ya hayya qayyum. To sai kuma suna samun matsala shi ma na yanda tunaninsu yake. Kin gane? Saboda sinadaran da ke yawo a jikinsu, tunda shi ma yana kaiwa har zuwa ga ƙwaƙwalwa. Sai ki ga suna iya su rinƙa samun matsala kamar depression. Kin gane? Wato kullum ya zama da'ima suna cikin yawa mood swings, rashin annuri. Kin gane? Ba sa da walwala, ba su kawai su ga duniyan ta yi musu ba daɗi. Ta yi musu ba daɗi. Kuma duba wani abu ba ne ba, duk dai wannan dai Eh, wannan sinadaran ne da ke yawo a jikinsu.
Wannan sinadaran ne. Na'am. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya hayya.
To musamman game da na ɗan ƙarshen nan, likita, zan ɗan ƙoƙari na kaman kina ganin wani irin gudunmawa ne iyaye kamata su bayar a wannan yanayi, saboda a lokacin zaki ga iyaye wasu sai su ce yarinya tana tashan balaga, ana magana tana banza da mutane. So sai ina ga za a alakanta shi da irin wa'annan mood swing ɗin nata da yanayin da take ji. So wani irin contribution na iyaye kamata su fahimta, su sani cewa idan yarinya tana wannan yanayin, me za su yi mata, su ɗan yi supporting ɗinta, ko dai wannan faɗan da ake shine daidai?
Shi ne daidai. Ta. Kin ga yanda za ki ga yanayin yaro ya canza a lokacin da yake tashan balaga. Wasu har zuwa girmansa suna samun wannan matsala. Saboda ai ita kin san mace, a turanci muna cewa she is cyclical. Wato ita komai nata daura yake tafiya. Akwai lokacin da sinadaran sun yi ƙasa, sai ki ganta garo tana harka da kowa. Da sinadaran sun fara sama, sun fara sama, sun fara sama, lokacin da suka kai munzalin su.
Fara juyewa.
Yawwa, lokacin yana shafa kwakwalwan da kyau. Mafi yawanci za mu ce sati 2 ko akalla da sati 2 kafin zuwa al'adanta.
Al'ada, na'am.
Lokacin ne Sai ki ga ba kanta daga bayan ovulation.
ovulation.
Kin san da kwannan ta saki kwannan, shine sinadaran kawai sai su fara sama sama, ai ana shirin ko ciki zai shiga ne ko ba haka bai shiga ciki, kuma bai shiga ba, sai sinadaran su sake yin ƙasa, sai ta yi al'ada, sai kuma a fara yin wani dauran haka.
Sai ta
Ita mace take haka duk yayin mace a lokacin da take dai matantakanta, haka rayuwarta take kasancewa. To su wannan mood swings ɗin nan, wato canjin yanayin zaki rinka lura a wurin mace, abu ne na a fahimta. Saboda zaki ga wasu, ba duka mata suke da shi ba, amma gaskiya tun ba yanzu yanda rayuwa ya ƙara zafi, ya ƙara ƙunci, yanda yanayin ciman mu ma ya canza, abubuwan da muke ci ba wai masu lafiya, masu gina jiki da yadda ya kamata ba, exercise ba wai ana yin shi ba ne ba, motsa jini, ga ƙiba yanzu, obesity, abin da muke magana obesity ya ƙaru, duk shi yake sa yanzu muke ganin mata da yawa suna zuwa suna fama da irin wa'annan matsala na canjin yanayin sunna.
Yanayin sosai, na'am.
Wata za ki ga kaɗan ne, amma akwai wanda da al'adanta ya kusa za a ce tam wannan kake kusance ta, abin ya kusan zuwa. Wata suke kusa da ita ma sun lura cewa duk wata akwai lokacin da ba ta taɓuwa. Kina cewa kule ba can za ta ce miki ba, alhali da kina kin sa mata yatsu a baki ba lallai ta tauna ba. To Wanda kuma zai fi shafa shine wanda suke kusa da su, ko ba haka ba?
Kusa da ita.
Idan yanzu ɗaliba ce a makaranta wanda suke ɗaki ɗaya, suke hostel tare, lokacin duk wata akwai lokacin da sai an yi faɗa da ita: "Me yasa kika taɓa min tukunya? Me yasa kika yi kaza? Me yasa kika yi kaza?" A aji aji sauran ƙawayenta. To, ya me kike gani idan a ce a aure?
Matan aure.
Matan aure. To ashe fanni ne da ya kamata a ce mazanmu sun fahimta.
Su ma Sun fahimta.
Wanda kuma suke da lura sun za su sukan gane cewa akwai lokacin da wannan ka aje ka a taba Ta A ƙyale ta, lallashi kuma take buƙata.
ƙyale ta kawai.
To kin ga a ce iyaye da yawa mu fa mun yi going through, kin gane, mun samu wannan kalubalen ba na wasa ba, amma lokacin ba ilimi, baka sani ba. Akwai wadda na sani, ita duk wata a lokacin muna yara aikin ga tangaran ake amfani da shi, zaman lafiya, amma idan wani lokacin nan ya zo, daga ɗauko kwano kafin ta ƙaraso da kwano sai ta fasa shi.
Sai ta kisa. Ikon Allah.
Ta sha duka.
Oyo Allah.
Za a ce eh Kunci, eh, dama baki niyya ba ne ba, amma ba a lura cewa akwai wani lokacin kuma da ba ta yin hakan ba, kin fahimta?
Da gangan. Wannan lokacin da take yi. Na'am.
To iyayenmu sun yi iya ƙoƙarin su, so ba su da wannan ilimin, kin gane, ba lallai an lura da wannan cewa wani pattern ba ne ba, kin gane? Amma yanzu aikin ga faɗakarwa ya ƙaru.
Ilimi ya yi gaskiya.
A lokacin sai ka support yaro yake buƙata, kin gane? Ba lokacin da za a riƙa kyararsa, yawa, a riƙa kyararsa, aike haka kike, kina da wuyan sha'ani, ba kya son a more ki, ba kya son ayi kaza, ba kya son ayi kaza.
Kyarar shi.
Duk ba lokacin wannan ba ne, saboda an yi haƙuri zai wuce. To wanda kuma abin nakan shawarci matasa da suke fama da irin wayannan abubuwan cewa su gyara yanayin cimansu da yanayin motsa jikinsu da irin wayannan abubuwan yana tasiri ba na wasa ba, kin gane? Exercise yana amfani, a rinka yawan cin abubuwan 'ya'yan itatuwa, kin gane? Ko gab da al'ada yawan shan siga kuma zaki ga gab da al'ada jikinki yana son siga, duk abin ki gani mai zaki yana so, chocolate ne, a'a cake ne, a'a alawa ce, kin gane? To amma idan ka ƙi jikinka sai ka ji daɗin jikinka.
Sai ka ji daɗi. Na'am.
So duk irin wa'annan ƙananan abubuwan suna taimakawa. Idan kuma duk ya ci tura ko kuma wanda yake makusancinta ya lura cewa abin fa akwai damuwa, ana neman a shiga damuwa, sai a je asibiti.
Sai hankali.
Muna haɗa su da likitocin, kan in kira su likitocin ƙwaƙwalwa, a ce to ba lafiya kenan, akwai matsalar ƙwaƙwalwa, ba haka ba ne ba. Mukan ce shi likitan ƙwaƙwalwa ko ciwon kai ne ya ci tura, ana zuwa likitan ƙwaƙwalwa kuma ya bada magani, da ikon Allah a dace. So dan mun ce a je wurin likitan ƙwaƙwalwa, ba wai muna cewa akwai matsala ta haukace ba ne ba.
haukace ba.
Yawwa, suna taimakawa ne saboda fannin su kenan, sun zarfafa a wannan ilimin. To kuma da ai ta zama yana ma zamantakewa illa, yawwa, abu yana tsananta, aikin gara a je a nemo magani.
Yana tsananta. Gaskiya.
Yawwa.
To alhamdulillahi, gaskiya wannan ɓangare ne, wannan jawabai ne masu tsada. Allah ya saka ma likita da alkhairi. Allah ya sa a mizanin kyawawan ayyuka. Sannan ina ganin gaskiya saboda yanayin lokaci ba zan so mu shiga wani mu gutsire shi a hanya ba, saboda muna da 'yan mintoci ne wanda ba su wuce ɗaya zuwa biyu ba. Sai dai still a wannan ɗin, kamar likita ta yi bayani akan yadda yanzu kika gama bayanan nan cewa abokin zama, zan so ki ɗan ƙara jaddada ma ɗan mazajen nan don Allah inda za a ɗan rinƙa haƙuri da uwar gida a wannan lokacin, saboda kamar yadda kika faɗa, wani ya lura amma haƙurin sai ya gaza. To amma idan aka in ya ƙila yanzu ya ji likita za a ce mishi ɗan na satattaki ne, to ƙila ya ɗan ƙara jin bayanin cewa a ɗan ɗaga ma uwar gida ƙafa. Ba dole lokacin da ake balaga ba ne, har ita wanda ta balaga ma ta daɗe da haihuwa. Yau da gobe, musamman kafin al'adan nan, mata sukan shiga wannan yanayi. Kuma abu ne wanda suke buƙatan kula da tausayawa da tausasawa.
Sosai, da tausasawa da tausayawa, wallahi.
Likita, ɗan ƙara ce musu minti 1 ko 2.
To a likitance muna kiran abin idan ya ci tura ɗin nan, muna kiran shi premenstrual syndrome. Idan zan yi bayanin shi da Hausa, wato wasu yanayi da mace take shiga gab da zuwa al'adanta shine premenstrual syndrome ɗin. Akwai baban shi wanda ake kiran shi PMDD, premenstrual dysmorphic disorder. Wannan kin ji disorder a sister.
Ya shiga harkar psychiatry.
Wato Yawwa, ya shiga harkar psychiatry kenan. Kuma akwai su wallahi, kin gane? Yanda dai kika yi bayani.
Za ka lura cewa pattern ne, duk wata ne. Aikin ga ba iya shege bane, kuma ba yin kai ka bane ba, kai ko a ce akwai duk wani lokaci.
Sai ka tsokan mutane.
Yawa, kai kawai ba a fahimtan ka, ba a gane kanka, ba za a zauna lafiya da kai ba, kin gane? Kuma kamar yadda kika yi bayani da tausasawa da tausayawa da kika ce ko shine kake bukata. Yanzu idan ma'aurata ne, kaga ta tashi mana mu je exercise, kin gane? Ta je ta dan shaki iskan nan mai daɗi, kin gane? Ta dan ga dan ciyayi, kin gane, da dan shuka haka masu ban sha'awa, a dan yi dan labari dai irin dai na masoya, kin gane? Kuma a lokacin shi ma ana motsa jini. Wallahi kuna dawa sai ki ganta kaman ba ita ba, kin gane?
Alhamdulillah, Allah ya bada iko.
To amin ya hayya.
Allah ya sa masu gida su taimaka ma mata su dan yaye wannan damuwa.
Amin. Amin ya hayya.
Saboda damuwa ne sosai.
Sosai wallahi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya hayya.
Allah Ubangiji ya sa a mizanin kyawun ayyuka. So insha Allah yanzu za mu ba da namba wanda za a turo mana tambayoyi wanda za mu amsa a sashinmu na gaba ta WhatsApp. Namban da muke ake tura tambayoyi gashi kamar haka: 08143646953, 08143646953, 08143646953, 08143646953. Wannan insha Allah shine namban da za a rinka tura mana tambayoyi wanda a sashinmu na gaba insha Allah za mu amsa tambayoyin. Allah Ubangiji ya amfanar da mu daga abubuwan da muka saurara. Allah ya saka ma likita da alkhairi, ya sa a koma gida lafiya. Likita, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya hayya.